Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
To a cikin labaran za ku ji cewa a gobe Talata shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai tafi ƙasar Senegal domin halartar taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma a karo na biyu. Wasu 'yan bindiga sun sare kan wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. Wasu rahotanni na bayyana cewa za a fuskanci gagarumar matsalar ambaliyar ruwa a damunar shekara ta 2023 mai zuwa. Daga can Somaliya kuwa, dakarun ƙasar sun yi wa wani ginin gwamnati a tsakiyar birnin Mogadishu ƙawanya domin kawo ƙarshen mamayar da mayaƙan Alshabab ke ƙoƙarin yi wa ginin. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga labaran dare daga nan SNN Hausa tare da ni Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Kuna da damar bibiyar mu ko ina kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet a snnhausa.ng ko kuma a kafafen sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram da ma TikTok a SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai tafi ƙasar Senegal a gobe Talata domin halartar taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma karo na biyu da za a gudanar a birnin Dakar. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar a yau Litinin. Taron, wanda shugaban Senegal kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta EU Macky Sall zai karɓi bakunci, an shirya shi ne domin samar da kyakkyawan yanayin noma domin ciyar da nahiyar Afirka gaba. Daga cikin tawagar da za ta yi wa shugaba Buhari rakiya zuwa taron har da ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama da ministan noma da raya karkara Dr. Muhammad Mahmud Abubakar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Baba Gana Monguno da daraktan hukumar tattara bayanan sirri a ƙasar Ambasada Ahmad Rufai Abubakar. Wasu 'yan bindiga a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya sun sare kan wani shugaban ƙaramar hukumar Adetiyo ta Arewa a jihar bayan da suka sace shi a ranar Juma'ar da ta gabata. 'Yan bindigar dai sun saki wasu hotunan bidiyo da ke nuna yadda suka ɗaure shugaban ƙaramar hukumar a hannaye da kuma yadda suka halaka shi bayan sun karɓi kuɗin fansa don su sako shi. Wata majiya a rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Imo ta tabbatar wa manema labarai kisan gillar da 'yan bindigar suka yi wa shugaban riko na ƙaramar hukumar Adetiyo ta Arewa a jihar mai suna Chris Ohizo ƙasa da kwanaki 2 da sace shi. Ya zuwa wannan lokaci dai gwamnatin jihar Imo bata ce uffan ba game da aukuwar wannan al'amari. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta gargaɗi 'yan ƙasar da su daina sayan magunguna a hannun masu yawo akan tituna da akwaku suna sayar da magani. Babban daraktan hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ne ya bayyana wannan gargaɗi, inda ya ce yin hakan na cike da babban hatsari ga rayuwar mutane. Ya ƙara da cewa bai san adadin 'yan ƙasar da ke mutuwa ba sakamakon shan magunguna marasa inganci, waɗanda kuma ke haddasa ciwon hanta da na ƙoda da sauran cutuka. Farfesa Adeyeye ya ce galibi akan sayi magungunan ne a hannun masu yawo a kan tituna suna sayar da magunguna a cikin akwaku. Daga ƙetare kuwa, kafofin yaɗa labaran Somaliya sun ce dakarun ƙasar sun yi wa wani ginin gwamnati a tsakiyar birnin Mogadishu ƙawanya domin kawo ƙarshen mamayar da mayaƙan Alshabab ta yi wa ginin. Lamarin ya faru ne da harin bom a cikin wata ƙaramar mota a ƙofar shiga ginin a gundumar Hamarweni, kafin daga bisani mayaƙan waɗanda suka batar da kama a matsayin sojoji su mamaye ginin. Ma'aikatar yatsa labaran ƙasar ta ce jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da duka ma'aikatan da ke cikin ginin tare da kashe mayaƙan Alshabab shida a ƙoƙarin kwato ginin.